Suna nan da yawa. Irin wayannan 'yan fim da ake fama da su wani suka lalata mana 'ya'ya, ga su nan. Ka je Kano, cike take da 'yan mata, daga Gombe ne, daga Zaria ne, daga Kaduna ne, har daga Gabon, har daga Nijar, har daga ina ne. Duk Kano cibiyar mu ta addini ta zama daba ta lalata tunani da ta lalata 'ya'yan mutane. Wannan fa abin da mutane ke iya kallo kenan na lalacewa 'ya'yan mutane, amma lalata tunani suke da fina-finan nan, a soki addini, a soki al'ada ta gari, a soki kaza, a soki tarbiyya, ba abin da ba a yi a cikinsa. Mai kallo in ba ilimi gare shi ba, ba zai tantance cewa wannan sharri ake kullawa ba. Ina fata an fahimci wannan abin. A wulaƙanta da ƙwarar kar ku manta, ɗan Ibro ya taɓa yin ya yi fim yana wasa da Alƙur'ani. An yi haka ko ba haka ba? Yana wasa da Ƙur'ani, na shiga siraɗan lazi. Ina fatan fahimta. Ko ba shi ne waƙa mamar ba? To ya je tadda mamar a kabarinsa. Allah ya haɗa shi da mamar a kabarinsa.